Sirrin Ɗaukaka kashi na 15. Tunda ta fita nake kwance, sai da na ji an yi kiran azahar na miƙe, ruwan zafi na sake shiga, sannan na yi wanka da alwala. ‘Yarta Jumana ta turo da abinci kaɗan na ci na sha maganin da ta bayar. Kwanciya na yi ina azkar, zuciyata babu daɗi. Ai ko dabba ka ajiye zaka duba yadda yake, bare matar aurenka. Haka na wuni, sai dai ta turo mini Jumana ta zauna da ni. Da magariba ta shigo da sallama, amsawa ne sannan na ce mata ina yini. Yadda na lura da matar ba ta son kallo na, ban san me yasa ba. Kanta na gefe ta amsa mini da lafiya lau, ya jikin? Alhamdulillah na ce mata. Allah ya sawwaƙe. Tashi mu je ɗakin ki. Ba musu na miƙe na bi bayanta. Suna zaune suna cin abinci yayin da suka sa shi tsakiyarsu. Tsaki Nafisa ta ja sannan ta ce, in ka kammala da gwalagwalanka ka duba 'yar mutane, tun da ka fita baka tuna da ya take ba, ko tunanin duba ta baka yi ba. Ka dawo ka zauna tsakiyarsu, wallahi Arab ka ji tsoron Allah. Allah ka rinƙa kimantawa. Miƙewa Zaina ta yi da cokali mai yatsu a hannunta tana juyawa. Da Allah malama ki ba mu waje, uwar kinibibi kawai. Ki har kin isa ki sa shi yayi? Babu macen da ta isa ta saka mishi doka ya bi. Murmushin takaici Nafisa ta yi, sai ke ko? Zainab, ki yi hankali da duniya domin ba matabbata ba ce. Tana gama faɗar haka ta ja hannun Jidda, bin bayan su yayi yana jin ba daɗi a ranshi, amma bai isa ya nuna hakan ba. Harara Zainab ta watsa wa Fure, ke tashi ki bar nan, ba kin gama cin abincin ba? Miƙewa ta yi tana murmushi, ki gama ikon ki zan yi nawa, 'yar iska kawai. Miƙewa yayi zai nufi ɗakin Jidda. Zainab ta ce ban sallame ka ba. Komawa yayi ya zauna, ubanki zan ci wallahi, ki sake magana ki gani. Tafiya Fure ta yi ta barta. Wallahi tun da ka ce aure aure ka rinƙa ganin masifa da bala'i kenan. Yanzu aka fara, gwara tun wuri ka je ka saki wancan abar, don na rantse da zatin Allah sai na gasa ta. Ina maka magana ka yi banza da ni ne? Kin gama ne da zan yi tawa maganar Hajiya Zaina? Ai duk yadda kike so zan yi, amma ba zan iya sakin ta ba, wallahi amana ta ce. Ashir ta ƙunduma tare da buga tebur ɗin. Ya yi kyau, tashi ka tafi. Amma ka sani duk abin da ya biyo baya kai ka jawo mata domin Ƙwafa ta yi tare da barin gurin. Gani ne an gyara komai tsaf, Allah ya saka da alkhairi na ce mata. Zaunar da ni ta yi saman katifa. Ga wayarki, tun jiya ake kira. Karɓa na yi, na ga kiran Ummi ba iyaka, ga Hanisa ma. Shiru muka zauna, miƙewa ta yi tana faɗin ba auren ba ne, matsalolin da ke cikin za a duba. Iyaye ma ya kamata su rinƙa duba irin mazajen da za su ba wa 'yarsu. Ba auren ba ne, damuwar cikinsa ya wuce a kwatanta maka. Biyayyar aure wahala ne da shi, musamman ga bahagon miji irin Ibrahim. Za ka ga kafin aure kuna shimfiɗa soyayya, kuna kwatanta yadda za ku tafiyar da rayuwarku. Da zarar an yi aure kuma sai ki ga ba hakan ba ne. Shi ya sa da zarar an ɗaura za a ce soyayya ya ƙare, sai zaman haƙuri. Ita haƙurin nan kuma ginshiƙi ce. Ki yi haƙuri, duk ki watsar da kun taɓa so ko tattali, bautar Allah kika zo. Dole kuma ki yi, ki sauke nauyin da ke kanki, kuma ki ji kamar ba ki ji ba, ki gani kamar ba ki gani ba. In an bi ki da sharri, ki saka musu da alkhairi, ki zama mai kyautata musu. In suka dake ki kar ki yi kuka, dariya za ki yi, ki ce kin gode. Za ki rinƙa ganin canji tattare da mijinki. Yau za ki ga zai zauna ya kula da lamuranki, gobe kuwa sai hantara da kyara. A haka za ki fahimci wa kike aure. Ki zama mace mai mugun ladabi da saukar da harshe. Ba ruwanki da abin da bai shafe ki ba, bautar aure ya kawo ki. Kamar yadda suke taƙamar mijinsu ne, ke ma naki ne. Dole ki zage damtse ki ƙwace shi. In da hali ma ki kanainaye shi. Ɗagowa na yi ina kallon ta. Kina mamaki ko? Na san za ki ce ni da mijina mai yasa zan ce ki ƙwace shi. Mijinki ne, ni ma mijina ne, kin gane? Haƙuri ita ce ginshiƙin rayuwa. In aka ce maka ka yi haƙuri, ka fawwala wa Allah komai, Allah sai ka ga. In ka fawwala wa Allah komai sai ya wuce. Ba sai na tsaya faɗa miki yadda za ki yi ba. Ke ma mace ce, kowacce mace da ƙissarta. Bare kuma renon Ummi, ai sai dai ƙwaƙwalwan ba mai ɗauka ba ce. Allah ya tashe mu lafiya. Tafiya ta yi ta bar ni ina tunanin kalamanta.
Ita ma haƙuri take bani. To wai me hakan take nufi ne? Ba ta da mai bata amsar tambayanta, haka ta zauna shiru. Kiran Ummi ne ya shigo min. Assalamu alaikum Ummi na. Murmushi tayi sannan ta amsa, amin wa alaiki salam shalele na, fatan kina lafiya. Ya baƙunta? Alhamdulillah Ummi, ya sahibata da in-law? Ƙwace wayar Halima tayi, dalla muna ta kiran ki kin share mu, ni dai na yi fushi. Siririn murmushi na yi, a yi haƙuri sahibar, wayan ne ba caji, na maƙala ne ya kasance yana silent. To na tashi kuma maƙota sun shigo shi yasa duk ban nutsu ba. Ya in-law na? Halima ta ce ta je zance. Zan kira ku in ta dawo. Karɓan wayar Ummi ta yi, Hauwa. Na'am Ummi na. Na faɗa a hankali, ina fatan ba matsala. Murmushi na yi, alhamdulillah Ummi, ba komai. Ummi ta ce ki kula ki ƙara haƙuri kuma mu ma haka muka yi. Haka muka ɗan taɓa hira sannan muka yi sallama. Tana ta ce min ki ƙara haƙuri, komai ɗan haƙuri ne. Insha Allahu zan ɓoye sirrin gidana, babu wanda zan bari ya fahimci me nake fuskanta. Ta same shi zaune shi ɗaya a falo. Araf, lafiya kake kuwa? Miƙewa yayi, ba komai. Tafiyar da ta yi kasancewarta ba mace bace mai takurawa mutum, sai dai tana da zafi da son a girmama ta. Ko da ya shigo ɗakin na gama shirin kwanciya, zama yayi tare da jan ƙafata. Yallaɓai, kana lafiya? Sake fuskar shi yayi domin yana son sunan da take kiran shi da shi. Ya jikin? Ashe ka san ban da lafiya, cikin raina na yi maganar. Alhamdulillah, na furta mishi a zahiri. Cikin ƙasa da murya ya ce zan. Shiru yayi, ganin haka ya sa na bi shi da wani irin kallo. Murmushin takaici na yi. Halaliyar ka ce, za ka iya yi tunda kana buƙatar hakan. Da fatan ban takura ki ba. Girgiza mishi kai na yi tare da kwanciya ta. Zuciya na na min ɗaci, wai dama haka aure yake jama'a? Tambayar kaina nake, ashe mata na fuskantar matsaloli da yawa haka? Wani irin miji Allah ya bani? Ya Ilahu ya Rahimu. Allah na gode maka. Wani irin hawaye ne suka zubo mata lokacin da yake laluɓar dukiyar fulaninta bayan ya cire komai na jikinta. Zame kayan jikina na yanda ba zai sha wahala ba. Ajiyar zuciya yake saukewa tare da lumshe ido ɗaya, ya sa ɗaya a baki ɗaya kuma yana matsawa. Rintsa ido ta yi sosai tana tuna maganar Ummi. A duk lokacin da ya zo miki da buƙatar shi, ki yi ƙoƙari gurin biya mishi. Ko da ba ki da tsarki, akwai dabaru irin namu na mata wanda ba sai an je can ba za ki gamsar da mijinki. Riƙe shi na yi sosai tare da sake mishi marayan kuka. Bai kula ta ba, haka ya shiga jikinta. Ajiyar zuciya ta sauke tana nishi a hankali wanda ya sa shi raraman bakinta. Jim kaɗan ta ji ya matse ta yana sauke numfashi. Komawa ya yi gefe ya bige da barci. Baƙin ciki ya sa ni miƙewa na shiga banɗaki na sakarwa kaina ruwan sanyi. Ina kuka, ya Allah kana gani. A lokacin da nake jin buƙatuwa a lokacin ya sauka. Wannan wace irin rayuwa ce? Anya kuwa zan iya wannan haƙurin? Dama haka mazan suke, ba su da juriya gurin tafiyar da matansu. Ba sa ba su nutsuwa a shimfiɗarsu. Ko nawa mijin ne yake nan haka, bai san yadda zai taɓa mace ta ji daɗi ba. Tunawa ta yi da wani labarin da Halimatu ta taɓa bata lokacin da ake tsaka da shirin biki. Sahiba, kin san me? Girgiza mata kai na yi, kallo na ta yi ta fashe da dariya. Lafiyarki Halima? Na faɗa ina haɗa fuska. Wallahi ina tunanin yadda zaki je ki sha daɗi ne. Cikin wani labari na ji yadda ake tafiyar da mace kafin a tafi garin. Wallahi akwai shauƙi sosai. Zai tsotsi nononta ya lasa ya matso su cikin nutsuwa yadda za ta miƙa mishi wuyanta yayi yadda yake so. Zai zagaye cibiyarta yana lasa tare da shafo mararta. Har kuka ake ana kiran ash wash daɗi. Inna lillahi, Halima za ki lalace, don Allah ki rufa min asiri na kai ki da ruwan jikinki. Kar ki ƙarar da shi a karance-karance, haba. Bai kamata kina karanta guraren nan ba. Wallahi baki ji yadda na ji kika bani kunya ba. Dallashin wata rana za ki zo kina min bayanin yadda uncle ya shafe albarkatun jikinki. Wani irin kuka na sa, ban ji komai ba. Damuwar shi kawai ya gamsu ya kwanta.
Ya kwanta ya yi barci, babu ruwan shi da kin gamsu ko baki gamsu ba. Haka na yi wanka da alwala, na zo na shimfiɗa sallaya, na tada sallah. Ƙarfe 2 na koma gado tare da rage hasken ɗakin na yi ina kallon shi. Yana da kyawu, gashi farin Balarabe. Bakin shi ƙarami. Kai bakina na yi saman nashi a hankali na tsotsi leɓɓan shi. Motsi yayi wanda ya sa na bar shi gefe na kwanta ina hailala a raina har barci ya ɗauke ni. Masu sauraron mu, haɗu a kashi na gaba.